Da ƙayatacciyar soyayya mai suna Zuciyarmu Ɗaya na marubuciya Mamuji.
Tunda sauran duhun asuba ta ɗauki mukullai ta sashen na Z ta buɗe tare da bismillah ta shiga. Mamaki ta sosai na ganin kayan falon sun ci uban na falon Tahir. Kamshi mai daɗi falon ke yi duk da shekarun da aka yi ba a shige sa ba. Stairs ta taka a hankali ta shiga bedroom ɗinsa. Nan ma kamshi mai sanyi da daɗi ta ringa ji irin na falon. Take ta limshe idanta tana kallon ɗakin dan ko ina tsab yake. Ya ƙura ce kawai. Gyara ta hauyi tun daga toilet har ɗakin da falo har kicin ɗin da ke falon. Nan take komai ya tsaf, sai kamshi ya fara tashi. Light ɗin ɗakuna da AC ta kukunna ko ina ya fara ɗaukar raba. Ta zo ɓangaren su ta ɗau katon ɗin ruwa da na drinks ta zo ta jera a firij ɗin falon nasa na ƙasa da na sama tukunna ta rufo ɓangaren ta koma nasu. Kicin ta nufa kai tsaye ta fara aikin abinci. Awa 2 ta kammala komai, ta yi ɗaki ta zube a gado tana matsar hawaye. Jikinta da hannuwanta tare da ƙafafuwanta da ke zizar ciwo saboda aikin wahala. Da ƙyar ta iya jan jiki ta faɗa toilet ta yi wanka tare da alwala, a zaune ta yi sallah saboda tsananin ciwo da jikinta ke mata. Ga yunwa da zazzaɓi na cinta, tana idarwa ta ji kiran sallar la'asar, ta yi sallar ta kuwa. Wata koɗaɗɗiyar batik da ta yi laushi ta ɗauko ta saka saboda ita ce mai sauran mutunci a cikin kayanta. Zaunawa ta yi a ƙasa tana jiran tsammani, ƙarar shigowar motoci ta ji, hakan ya tabbatar mata da baƙon ya iso. Bata motsa daga inda take zaune ba, don ba ta son ta yi laifi komai kankantarsa da zai sa Tahir ya wulaƙanta ta ko jibgarta a gaban mutane, don ko masu gadin gidan sun san ba wata daraja ce da ita a gidan ba, don ko a gaban su ma marinta yake. Hayaniya ta jiwa falo, ta san a nan gefen suka fara yada zango kenan, ba can ɓangaren Z ɗin ba. Hakanan ta ji gabanta na faɗuwa sosai, ta sa hannu ta dafa kirjinta tana kiran sunayen Allah. Wayar landline da ke ɗakinta wadda Tahir ya sa don kiranta idan tana ɗaki, don ko ƙofar ɗakinta bai taɓa zuwa ba tun zamanta a gidan. Bata karasa tunaninta ba ta yi saurin ɗauka gudun laifi. "Ki fito ki kawo su Z da bakinsa abubuwan da suke buƙata." Yana faɗar haka ya kife wayar. Kallon jikinta ta yi ta ji tausayin kanta ya kamata saboda yadda kaf kayanta sun yi mata kaɗan, don saboda tsawon da ta ƙara na girma. Ɗan ƙaramin hijabin da ta jawo ta saka a kan ɗingilalliyar doguwar rigarta da ta wuce ƙaurinta kaɗan, da ka ganta kaga 'yar aiki sak, ko a cikin 'yan aikin ma to irin marasa gatan nan. A hankali take tafiya kanta na ƙasa, ta ƙaraso falon ta rakuɓe gefen kujera ta durƙusa cikin sanyin murya ta gaishe su. Babu wanda ya kalle ta bare ya amsa gaisuwar ta, firarsu kawai suke. Cikin jika da suka yi da boko gami da dukiya, miƙewa ta yi ta kama hanyar kicin cikin sanyin jiki. Ruwan sanyi da drinks tare da glass cup ta jero a tire ta kawo ta aje musu akan center table da ke tsakiyar falon. Ta juya za ta bar gun, Tahir ya sakar mata wani mugun kallon da ba shiri ta zube ƙasa tare da fara zuzzuba musu a cups. Cikin nutsuwa ta ɗago ta miƙa na farko ya karɓa ba tare da ya kalle ta ba. Suna ta hirarsu da Tahir. Na biyun tana miƙa masa ya ce, "No thanks." Ta ukun mace ce tana miƙa mata, ita ma ta ce, "No, I'm okay." Juyar da hannunta ta yi za ta miƙa na ƙarshen, budurwa ta ce, "No, Zed baya shan any drinks, just give him a water." Sosai ta yi mamakin jin Hausa bakin yarinyar, don kwata-kwata ba ta yi kama da Hausa ba bare musulmai, don ta ɗauka baturiya ce saboda farinta da shigarta. Yarinya ce kamar ta, siririya ce, tana da tsawo sai dai ba ta da cikar ƙirji ko kaɗan. Kyakkyawa ce daidai misali, sanye take da maroon pencil jeans da farar handless top sai heels masu shegin tsini a kafarta. Gashinta kuwa wani maroon scarf ne a kanta ta ɗaure a gefe. Aje drink ɗin ta yi ta ɗauko wani cup ta zuba ruwan swan a ciki ta ɗago don miƙa masa, dan tunda ta shigo falon bata ji muryarsa ba. "Ya salam," ta faɗa jikinta na wani irin mazari dan yadda ga baki ɗaya kallo ɗaya da ta yi masa ya sakar mata zazzaɓi da faɗuwar gaba mai tsanani. Zaune yake kusa da yayansa Tahir, ya jingina bayansa a kujerar da yake zaune, wayarsa yake daddana dan ga dukkan alamu baya cikin firar tasu, sai ma fuskarsa da ta nuna firar tasu ma damunsa take. Fari ne tas ga fatarsa da ta samu kayan amfani masu tsadar gaske. Sam Tahir ko rabin kyansa da haɗuwarsa bai yi ba. Sanye yake da wandon sweet black da farar long sleeve sai baƙaƙen shoes a kafarsa, dogon hancin asalin fulanin gare sa tare da wasu oily eyes masu ɗaukar hankali. Ga wata 'yar kasin ba da aka aske, amma kasancewar safari ana ganin duhunta duk da an aske, kuma hakan ya tari ya kara fuskar sa kyawu. Dukar da kanta ta cikin sanyin jiki ta ce, "Ga ruwa," ba tare da ya kai kallonsa akan ta bai kai hannunsa. Cikin rashin sa'a ya ɗora hannunsa kan nata. Wani irin zazzafan shokin ta ji an sakar mata ya haddasa mata sakin kwaf ɗin ruwan suka zube masa gaba ɗaya a jiki. Gabaki ɗayansu suka miƙe, budurwar kuwa tuni ta saka hankacif tana goge masa tare da faɗin, "Oh my God, the water is cold, baby, please go and change before you Catch call. Wani irin wawan mari Tahir ya sakar mata da ƙararsa ta sa dukkanin su mai da kallon su akan ta, suna jiran su ga ta sume, amma ga mamakin su sai suka ga ko motsi ba ta ba idan ka cire hawayen da suka balle daga idanta. Ya kuma daga hannu kenan zai dake ta, sai ya daga masa hannu ya ce, "It is okay, yaya Tahir, hayaniyar ya isa haka." Janye hannun budurwar yayi daga jikinsa ya bar falon ya nufi ɓangaren sa. Bin bayansa Tahir yayi, su ma sauran abokan Zad din suka bi su, aka bar ta daga ita sai budurwar nan da ita ma take cikin rashin jin daɗin abin da Tahir ɗin ke mata. Ita ɗin ba kowa bace a gare sa, duk da ya san tsananin san da take masa. Jiki a sanye ita ma ta bi su ɓangaren Zad ɗin. Tattara gurin ta yi cikin sanyin jiki tana hawaye. Tahir ne da falon cikin zafin rai ya cafko ta tare da sharara mata lafiyayyen marin da sai da ta kife a ƙasa tana fidda kuka mai sauti ba tare da ta dafa kumatunta ba. Daga hannu ya zai kai mata wani dukan, sai ga budurwar nan ta shigo da yar siririyar muryarta za ta yi magana, amma ta kasa. Ta tsaya tana kallon yadda ya dunkula hannu zai naushi Jidda kamar namiji zai daka. Sakin da yayi yana huci ya ce, "This shall be your first and last. Idan kuma kika yi kuskuren haka ta kuma faruwa, zaki mamaki na, stupid village girl." A fusace juya ya haye stairs yana tsaki. Ita kan budurwar jikinta ne ya tsananin sanyi, dan ita dai a iya sanin ta Zad ya ce brodansa ne da matarsa a gidan, amma wannan yar aikin kawai take gani, gashi kuma Tahir din sai azabtar da ita yake. Motsin Jidda ne ya katse tunaninta, ta saurin dubanta, sai ta ga ta matso cikin ladabi tana goge hawayen da suka ki tsayawa, ta ce, "Kina buƙatar wani abu ne?" Ajiyar zuciya ta saki a hankali kafin cikin sanyin murya ta ce, "Eh, Zad yana buƙatar hot coffee yanzu, an muna buƙatar abinci don su Faruk za su tafi, so please ki kawo komai yanzu." Tana gama faɗin hakan ta juya ta bargon cikin tausayawa Jidda. Kicin Jiddan ta nufa cikin nutsuwa, ta jera kayan duka a manyan tire guda biyu, ta ɗau ɗaya ta fara kaiwa. Cikin nutsuwa ta murɗa ƙofar ta shiga da yar siririyar sallamarta. Dukkaninsu suna falon banda Z. Dining table ta nufa ta jera komai, ta koma ta ɗauko kayan tire ɗin ta jera, ta buɗe firij ta ɗauko ruwa da drinks ta ajiye kafin ta koma kicin ta ɗora masa kofi ɗin. Haɗi na musamman ta yi wa kofi ɗin don gudun kada ta yi laifi ta ci duka, don ko yanzu zazzaɓi take ji amma ba damar kwantawa. A kwaf ta juye ta ɗora a ƙaramin tire ta nufi falonsa. Wannan karin dukkaninsu suna dining ɗin har da shi. Ta ƙarasa a hankali ta aje gabansa tare da juya da sauri ta fice. Suna gamawa ta dawo ta tattara kayan ta gyara gurin tsaf. Tana tattara abokanansa da ta ji an kira da su Faruk suka yi tafiyar su. Macen kawai aka bari ita ma ɗakin da ke falon ta shigewarta. Cikin fargaba ta matso ta tsaya nesa da shi kaɗan ta ce, "Mai za a dafa ma da daddare?" Shiru ya mata yana amfani da wayarsa ba tare da ya san da tsirinta a gun ba. Tsawon lokaci ba amsa, sai ta tunanin bai ji ba ta ƙara cewa, "Mai kake buƙata da dare?" Daguwa ya watso mata idanuwansa, ta yi saurin sadda kai ƙasa, jikinta na rawa. Cikin wata irin murya mai sanyi ya ce, "Bana cin abinci da daddare, only fresh fruit, so will you please excuse me?" Aiko da sauri ta juya ta bar gurin har tana tuntuɓe. Kai tsaye kicin ta nufa ta wanke wanke, ta zauna ta cinye ɗan sauran abincin da suka rage, ta gyara kicin ɗin, ta yi ɗakin ta ta kwanta don wani irin rawar sanyi da take na zazzaɓi. Kiran sallar magariba ya sa ta tashi tana rangaji, ta faɗa toilet ta yi alwala, ta zo ta yi sallah. Tana gama kicin ta nufa ta buɗe firij ta ɗebi fruit, don tuni Tahir ya cika firij da fruit saboda sanin su ɗan lelansa ke sha da dare. Gyare su da kyau ta yi yanka ta zuba a ƙaramin tire tare da fork, ta ɗauka ta nufi sashensa. Da sallama ta shiga, bako a falon, ta je ta aje saman dining. Har ta juya sai ga Farida budurwar Z ɗin ta fito daga ɗakin da ke falon, ta ce, "Ina son ki dafa min Indomie da carrot, amma bana son fefe." Cikin minti 10 ta gama ta kawo mata, ta koma ɗaki ta yi sallar isha'i ta yi kwanciyarta. Da safe tana tashi kai tsaye ta hau gyaran sashin su, ta je ta ba flowers ruwa, ta koma kicin ta haɗa wa Z breakfast, ta ɗauko ta kai ɓangaren sa ta jere a dining. Tana cikin gyaran falon sa sai gasa ya sako daga ɗakin sa cikin kayan baccin da suka yi masifar masa kyau. Dukar da kai ta ce, "Ina kwana?" Kai kawai ya ɗaga ba tare da ya kalli koda gefen da take ba. Harabar gidan ya nufa, cikin harshen Turanci yake waya da zazzakan muryarsa. Yana tsaye ta fito ta share harabar gidan tas tun daga gate ɗin farko har na biyu, ta dawo ta wanke duka motocin gidan har waɗanda ba a fita da su. Tana cikin wanke ta ƙarshe ne Tahir ya fito yana waya, shi ma ya nufi motar ƙarshe, ga dukkan alamu fita zai yi. Saurin durkusawa ta ce, "Ina kwana?" Maimakon ya amsa sai ya ce, "Kin haɗa Z breakfast?" Kai ta ɗaga da sauri ya ce, "Tafiya zan yi, idan kin ga dama ki abin da zai ba Z ciwon kai, ki ga yanda zan dake." Yana fita ta miƙe tana share hawayenta ta ci gaba da aikinta. Shi kuwa Z kallon ta yayi yana mamakin yadda take irin waɗannan aikin da ya kamata a ce inji ke yi. Rayuwa ta ƙara tsananta gare ta don wahalar da take ciki yanzu ta fita da dan zuwan Z ya zamar mata wani yankin azaba, dan ta koma kamar wata inji tsabar aikin wahala. Tun safe idan ta tashi bata da wani hutu har dare. Ta ƙarasa kanjamewa ta rabke uwar rama ta fito sai wuya da kasusuwa da manyan ido. Abinda ta lura da shi shine Z mutum ne mai tarin yan duniyar abokai, duk da shi ma dan duniyar.
Ne, amma muskilanci ya ɓoye nasa. Kullum gidan yanzu a cike yake da abokansa da 'yan mata da ke haukar sansa, yana share su. Har gwara ma Farida da suka zo tare, duk da ita ma na sha gani ya wulaƙanta ta gabana har kuka take yi. Ni kuwa duk wasu masu shige da fice a gidan sun san da ni a matsayin baiwa ce, yar aiki wahalalliya. Duk wahalar da nake, Zed da jama'arsa bai taba koda kallo na ba da daraja, bare na samu wani yabo ko godiya. Yau kam aiki ne da ni, dan Zed da kansa ya bani umarnin na yi masa abinci saboda zai baki daga UK. Farfesun kifi ne musu da salad mai haɗe da hanta. Bayan na gama, na kai falonsa na jera a dining, na dawo ɗaki ne wanka na yi kwanciya ta. Har bacci ya fara ɗauka ta, ƙarar wayar landline ɗin ɗaki na ta ƙara. Na tashi ina ya mutsa fuska, don a hakikanin gaskiya ban so tashi a yanzu ba. "Salamu alaikum," ta faɗa cikin muryar bacci. Wani irin yar ya ji, don a zahirin gaskiya duk duniya bayan iyayensa da suka rasu bai taɓa kiran wani ko wata ba wanda aka yi masa sallama. A hankali ya saki ajiyar zuciya, cikin cool voice ya ce, "Ya Tahir na nan kuwa?" Da burburshewa ta yi tana ɗan rawar murya ta ce, "Eh, ɗazu ina aiki ya shigo ya haye sama, kuma ban ga sakowarsa ba." "Ok, ki je ki ce masa baƙi na sun iso, ina so su gaisa, kuma wayoyinsa duka a kashe na ji." Dam gaban ta ya buga da ƙarfi, dan ta san wannan saƙon nasa da wuya idan bai mata duka da zagi ba, amma ya ta iya, kuma rashin isar da saƙon ma wani bala'in ne. Taka benen take cikin fargaba da tsoron abin da zai biyo baya, dan ya hana ta zuwar masa ko da hanyar ɗakinsa ne. Tsayawa ta yi bakin ƙofar ɗakin tana jinjina al'amarin da ke shirin faruwa da ita. Hannunta na karkarwa ta kai a hankali ta buga ƙofar cikin tsoro. Shiru, babu alamar motsi bare a buɗe. Tunaninta bai ji ba yasa ta kuma kwankwasa har sau uku. A fusace buɗe ƙofar, idanunsa a birkice, ga alama barci yake sosai. Cikin sauri ta buɗe baki za ta faɗi saƙon, amma tuni ya kai hannu ya doke bakin nata, sai kuwa ga jini ya balle. Gashin kanta da ke dunkule cikin hijab ya danko ya fara janta har zuwa ƙasa, ya wurgar da ita tsakar falon tare da take yatsun hannunta yana cewa, "What did you I tell you game da zuwar min ɗaki?" Cikin kuka da azabar hannunta da ya take ta ce, "Yaya Z ne ya." "Shut up! Z ɗin zaki wa ƙarya? Mu je gaban sa na ji idan ƙarya kika yi masa, wallahi yau sai kin bar gidan nan." Sake damƙar ta yi ya fara janta zuwa sashen Z. Daidai ƙofar falon ya watsar da ita, sai da goshinta ya bugu, shi ma jini ya fara zuba. Z ne ya fito don zuwa kiran Tayar ɗin da kansa. Jin shiru, saurin ja da baya yayi yana kallon yadda bakinta da goshinta ke jini, ga wani irin kuka mai tsimarai da take yi. Bata fuska yayi da ɗan ƙarfi ya ce, "What this? Please take her away, yaya, kukanta yana damuna." Da hanzari bakin falon suka fito suna kallon Jidda kamar wadda ta yi haɗarin mashin. "Z, did you send this village girl to me?" Dafa goshin sai yana ya matsa fuska ya ce, "Oh God, ya dama ka da ta ne saboda aikin da ne mata?" "Yes, Z, I thought she was only looking for excuse to disturb me, but you should have asking me first, ya Tahir. For God's sake, she is your wife." Tsaki ya ja rai a ɗan ɓaci saboda kansa ma da ya fara sarawa, ya juya shige falonsa. Shi ma Tahir ɓace da rai ya juya ya bar gurin, haka ma sauran bakin. Farida kuwa bayan kowa ya watse ta matso a hankali cikin tsananin tausayi da mamakin shin ina iyayen Jiddan suke da ta kasa komawa gare su ta bar wannan bakar wahalalliyar rayuwar. Durkusa a gabanta ta yi, murya a shaƙe ta ce wa Jiddan, "Kina buƙatar wani taimako?" Duk da tana cikin wani hali, sai da ta ɗago da sauri ta kalli Farida, saboda wannan shine karo na farko da wani ɗan adam ya ji tausayinta tun bayan rasuwar abbanta da daɗin Lokoja. Wasu sabbin hawaye suka gangaro mata, ta girgiza kai alamar a'a, ta miƙe tana jan kafafu ta tafi. Tana shiga ɗaki ta silale ƙasa tare da sakin wani ginshiƙin kuka. Kuka ta dirza sosai na tsawon lokaci kafin ta lallashi kanta ta miƙe ta faɗa toilet ta wanke jikinta ta yi alwala sallar magariba da ake kira. Da daddare ta shirya fruit ɗin zai ta ɗauka ta yi ɓangaren sa. Tana shiga ta ci karo da wata budurwa mai masifar kyau, fara sosai kamar baturiya, sanye ta take da ƙananan kaya da suka fidda ƙirarta sosai, sai gashinta da ta saki har kafaɗu. Zaune take amma rabin jikinta gaba ɗaya na kan Z. Saurin ɗauke kai na yi na nufi dining zan ajiye, na ji muryarsa mai tsananin sanyi ce, "Ke, kawo min anan." Na juyo kenan sai ga Farida daga ɗaki ta zo gaban Z ta tsaya ta ce, "Z, ina son magana da kai." Yana ci gaba da latsa wayarsa ya ce, "Ina jinki." Cikin jin ciwon yadda ya mata ta ce, "In private nake son maganar." Kallanta baƙuwar budurwar tasa ta yi ta ce, "Ki faɗa masa anan tunda ya ce ki faɗa." Kallon Z ɗin Farida ta yi ta ga still bai da alamun tashi, sai hawaye suka balle mata ta ce, "Z, sanda nake maka ne yasa na kasa tsayawa na yi karatu a can. Ina bin ka kamar jela, amma saboda wannan banzar kake wulaƙanta ni. Shut off." Ya faɗa yana tashi tsaye. "Na taɓa cewa ina son ki? Na taɓa cewa ki bi ni? Inda za ki riƙe son naki ki daina bi na da na fi murna. An kike magana akan Nina, she's my guest. Ta zo daga UK, just ta ganni. So shall I just draw her out of the house saboda ke? Unbelievable.
Oh, you are driving me crazy. Barin gurin yayi a fusace yana girgiza kai. Washe gari na gama komai, na yi breakfast, na ajiye wa ya Tahir nasa a dining, na ɗau na su Z na tafi kai musu. Ko da na kai tire ɗin farko babu kowa a falon. Na biyun ina zuwa na tarar da su duka ukun a dining. Na aje zan juya, ni na ta kira ni ina dawo ta ce kada na kuma kawo musu abinci da yagaggun kaya don ita tana jin kyankyami. Ba tare da ya kalli gefen da Jidda take ba ya ce, "Kin ji abin da ta ce karki kara?" To, na ce tare da wucewa simi simi. Da rana tana kicin tana aiki ta je ana knocking ƙofar falon su. Ta aje yankan kabeji din da take yi ta je ta buɗe. Farida ce da kaya hannunta, ta gaida ita cike da ladabi tare da matsawa ta shigo falon. Zama Farida ta yi tana ƙara kallon falon tare da jinjina tsafta irin na Jidda saboda kamshi tare da sanyi AC da ya gauraya falon. A natse ta ce, "Kina buƙatan wani abu ne?" "No," Farida ta ce tare da miƙo mata kayan hannunta tana cewa, "Kayana ne na baki idan ba matsala." Hannu biyu ta sa ta karɓa don tana tsananin buƙatar sutura. "Na gode," ta ce cikin sanyin murya kafin ta kai ɗaki ta dawo. Tare da Farida suka ƙarasa aikin dan Farida ta ce ita ma aikin za ta koya. A hankali suka yi sabo da Farida dan tare suke shiga kicin. Faridar na koyan aiki a gurinta. Tahir ma dai babu abin da ya canza a halinsa dan yanzu ma ko a gaban Farida jibgar ta yake, sai dai idan ya gama Farida ta rarrashe ta. Yau gidan tsit ba kowa daga ita sai Zad. Tahir ya yi tafiya. Farida ta je Lagos gurin iyayenta don sun dawo daga tafiyar da suka yi. Falon Zad ta gama gyarawa ta haye sama ta gyara ɗakunan su dan yana garden ɗin gidan yana shan iska. Toilet ta shiga ta fara wankewa gurin kunna ruwa, hannunta ya taɓa shuwa, ruwan ya jiƙa mata hijab. Dan ƙaramin tsaki ta ja tana cire hijab ɗin ta ce, bayan hijab ma har da gashi na da Farida ta gyara min kafin ta tafi. Zara ribam ɗin ta yi tana kakkaɓa gashin bayan ta ɗora hijab ɗin akan ƙofar toilet ɗin dan ya ɗan sha iska kafin ta gama. Zadda ya shigo ɗakin ya ji bai ji motsinta ba, sai tunanin ta gama ta fita. Tubewa ya yi tare da ɗaura toilet a ƙugunsa ya faɗa toilet ɗin. San bata san da shi ba sai ganin sa ta yi, bata san da ta kurma ihu ba. Cikin zafin nama ya fisgo ta da hannu ɗaya, ɗayan kuma ya rufe bakinta. Wata irin kasala ce ta darar musu lokaci ɗaya a tare. Fuskar ta ya kalla tare da dogon gashinta. Murya a kasalance ce, "Kina son fasa min dodon kunne ne?" A hankali ta ce, "Ya haƙuri, na ji tsoro ne." Sakinta yayi ta saurin fisgo hijab ɗinta, garin sauri santsi ya ja ta da ƙarfi. Cikin sauri ya riƙo ta, amma kasancewar akwai ruwa ko ina a toilet ɗin sai shi ma kafafunsa suka kasa tsayawa, sai ko gaba ɗayansu suka faɗa tub ɗin wankan da ke cike tab da ruwa. Ita ce a ƙasa, shi yasa gaba ɗaya kanta ya jagab da ruwa. Wani irin kallo Zad ke binta da shi, idanunsa na neman kankancewa saboda ganinta a kwance a cikin ruwan. Da sauri ta miƙe ta fito daga cikin tub ɗin, ta farsa a ciki za ta fice. "Jidda!" Cak ta tsaya ba tare da ta juyo ba cikin tsananin mamakin ashe ya san sunanta.
To masu sauraro, bara mu kwana nan ta cikin wannan ƙayataccen littafi mai suna Zuciyar Mu.
Tattausan lafazi mai daɗi jin shi yara tsaraina.
Kibiyar so ka yi ɗanawa zuciya kai harbi na. Wayo.